Na Murtala Ɗafiru, wanda aka fi sani da Murtala Waye. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba mu da abin da za mu ce sai dai mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Shi ne wanda zai iya mana komai, domin mu ba mu da abin da za mu iya makan mu face abin da ya iya mana. Yau safiyan yau muna ta kasuwancin mu, sai ga waɗansu mutane sun zo, sai suka zo suna cewa wai yau yau ɗin nan ma ba a son ganin kowa cikin kasuwan nan, kowa ya kwashe kayan shi. Da ƙyar aka samu suka ba da notice na kwana 2 kacal, daga yau zuwa gobe jibi kowa ya tashi.
Daga ina wannan mutane suke?
To, wasu dai na cewa daga ofis ɗin gwamnati, domin sun zo hada ciyaman na local government, har da shi aka zo.
Na Ahmed Bishop a Goma.
Kana da shago a nan?
Ina da shago a
Ok, nan shagon ka ne. Na.
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin ƙalubale na yau yau an ka zo an ka same mu, an ka ba mu notice yadda za mu mun tsinci kanmu cikin halin hawa, saboda bai kamata a ce a zo a yi haka ba. Wancan lokaci ta gaba shekarar mu 3 dawa nan kasuwar, yanzu kuma ga shi ta ƙara faruwa a cikin wannan yanayi.
Yanzu idan kuka tashi wannan kasuwa, in magana ta tabbata, kuna da inda za ku koma?
Ba inda za mu koma.
To, ina za ku?
Sai dai mu sake wata area.
Gida za ku koma kenan?
Ko gida za mu koma.
My name is Abdul Eyau. I came from Kano State. We no get anywhere wey go people. We no get. Some our people dey cry.